Jama'ar musulmi, waɗanne alamomi ne ake gane ɗan sihiri ko ɗan duba ko malamin tsibbu? Ga wasu alamomi zan gaya maka su waɗanda yake kamar guda 10 ne. Duk wata alama da ka samu wani da ita, ko da ya ce shi malamin sunna ne, wallahi tallahi zindiki ne, arne ne, ƙarya yake, boka ne. Alamar farko ita ce duk wanda ka je wurin shi da wata buƙata, ko addu'a ce zai maka ko magani zai maka, in ya tambayi sunanka da sunan mahaifiyarka, to boka ne, dan tsibbu ne, ba malamin sunna ba ne. Idan ka ce kana so a yi maka roƙon Allah akan shugaban ma'aikatarku saboda a tura fayil ɗinka gaba, in ka ji ya ce me sunan shugaban ma'aikatar, me sunan uwarshi, to dan tsibbu ne. Amma ka kai kuskure, tambayar suna kaɗai ba ta nuna cewa ɗan tsibbu ne. Inda zai ce ya sunan shugaban ma'aikatar taku, sai mu roƙi Allah, babu laifi. Amma da zarar ka ji ya haɗa da sunan uwarshi, to ɗan tsibbu ne, zindiki ne, arni ne, tashi ka bashi guri. Abu alama ta biyu, duk wanda ka je wurin shi da nufin ya maka roƙon Allah kai koyewa wani akan, ya ce maka je ka samo rigar wani, ko je ka kawo gefen kallabinta, ko ɗauko takalmin shi, ko je ka samo ƙumbar shi, ko kuma je ka samo gashin shi, ɗan tsibbu ne, boka ne, matsafi ne, rabu da arni. Na uku, duk wanda ka je wurin shi ka ji ya ce maka a samo dabba iri kaza, ya ayyana sai irin ta, to ɗan tsibbu ne. Amma ka kai kuskure, sunna bata hana yanka ba. Za a roƙi Allah, za a iya yanka wani abu da sunan Allah, a yi sadaka, a ainihin rabar da naman shi, a roƙi Allah, ya Allah Maɗaukakin sarki ka biya wa wani buƙata, ga sadaka nan ya yi, ya Allah Maɗaukakin sarki ya yanka rago ko ya yanka saniya. Wannan babu laifi, sunna bata hana haka ba. Amma abin da ake cewa, in ka ji ya fara cewa a kawo ƴan kukuyo, ɗan kukuyo, kare, a kawo ƴaƴan kuraye, kura, a samo ɗan kura a kawo. In ka ji ya ce a samo baƙin bunsuru, arne ne. In ka ji ya ce a samo mage fara, ko a samo fararen zakaru, ko a samo zakara mai harara garke, to arne ne. Ka kiyaye, ayyanawa alama ce ta kafircin shi. Hakanan duk wanda ka je maka magani sai ka ga ya nuna maka irin wannan hatimi da muka nuna maka na cikin littattafan nan jama'a, ya ainihin baka a matsayin cewa shine abin da za a ainihin wato je ka binne ko ka rubuta ka sha ko makamantan haka, to matsafi ne, dan tsubbu ne. Ya ce maka je ka an rubuta sunanta a cikin nan, duk ga sunan kana gani, kaga an rubuta 28 nan, an sa 29 nan, an sa 20 nan, an yi nan. Ko kuma ya je ka ga maka printing daga cikin kwamfuta, wai sai ka ɗauka cewa ai wannan is a digital malam. La, wallahi it's not a digital malam, rather he is a digital kafir. He's a digital kafir. Ka kiyaye, Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka jama'a ku ji wannan. Sannan duk mutumin da ka ji ya fara wani karatu ba Qur'ani ba, ba hadisi ba, ba fiqh ba, ba larabci ba, sai ka ji mutum yana cikin addu'a, yana cikin addu'a, sai ka ji yana ajib ya saka ya ido, ajib ya san ya ido, wallahi matsafi ne, rabu da arni. Sa'annan duk wanda ka ga ya baka laya ko guru, ya ce tafi ka je ka binne, tafi ka je ka rufa, duba me ke cikin layar. Ba duka mai ba da laya ne matsafi ba, ka kiyaye. Amma laya ita da kanta ba ta halatta ba, amma ba dukkan laya ce ta 'yan tsubbu ba, ku kiyaye. Amma dubiya laya take ciki, kwance ta. Matuƙar ka ga murabba'i a ciki, wato ka ga wani ɗan akwati da gida-gida haka da wasu lambobi da wasu haruffa, ga irinsu a cikin waɗannan littattafai kana gani, to ka tabbatar da cewa ɗan tsubbu ne, ka kiyaye waɗannan irin abubuwan gaba ɗaya. Wannan littafin har software shi muna da shi na kwamfuta fa. Da haka in ya tashi kai sai dubi inda wannan yake, sai highlighting, sai printing, sai baka, sai ce gashi nan je ka.
Ba sai an rubuta da tawada ba. Wai duk sun yi ƙoƙarin modernization ne na wannan sharrin nasu. Wallahi tallahi duk ba a tsira ba, kafirci ne. Al-kufru kufrun. To sa'annan duk mutumin da ka je wurin shi domin wata buƙata, ka ji ya ce maka ka koma ka samu ɗaki a gidanka ka share, ka hana kowa shiga, kai kaɗai za ka rinka zama, ga wannan wuridi kai kaɗai za ka rinka yi kwana 40 ka fito, to wannan ka tabbatar da cewa boka ne, ɗan tsubbu ne. Wani lokacin za ka je wurin shi neman addu'a ko magani, sai ya ce to kwana 40 ka sake ka taɓa ruwa. In ka ce wankan janaba ba, sai ya ce kai ba buƙatar ka kake so ba, ina ruwanka da wankan janaba? Duk wanda ka je wurin shi ka je yana ce maka ahir, ka daina zuwa sallar juma'a, ka daina zuwa jana'iza, ka daina zuwa wurin salloli biyar, ka rinka sallar ka a ɗakinka, sallar juma'a ka daina zuwa, sallar idi ka daina zuwa, in an yi mutuwa ka daina zuwa sallah, boka ne, rabu da shi. Haka duk wani magani da aka baka aka ce maka to ka daina sallah a zahar, in aka ce maka in ka zo alwala ka daina shafar kai, to dan tsubbu ne. Haka nan duk lokacin da ka ji wani mai magani ko wani malami ya baka wani magani ya ce je ka ka binne, je ka ka ɗaga ƙarƙashin kafet ka sa, je ka baduku ya ɗinka maka ka makala a wuri kaza, dan tsubbu ne. To sannan yana daga cikin ainihin wato hanyoyin da ake gane boka jama'a, shine duk mutumin da ka je wurin shi daga zuwa ka ji ya faɗi sunanka, ya faɗi sunan garinka, ya faɗi sunan buƙatarka, to wannan mutum ɗan tsubbu ne. Muna matasa a Kano jama'a, muna ɗalibai, Mudi Sipikin, wannan babban ɗan siyasa da kake ji, sai da ya je wurin Abdul Fattah Tsohi. Ya je ne da ya je bincike na ilimi, ba wai ya je yadda da shi ba ne, don Mudi Sipikin ya san addinin shi. Labari ya yi yawa lokacin a garin Kano game da cewa ga wani babban malami ya bayyana a ƙasar Masar, yana kaza yana kaza, sai Mudi Sipikin sai ya tafi wurin shi. Yana zuwa ya zauna gaban Abdul Fattah Tsohi. Abdul Fattah ya faɗa mai sunan shi, ya faɗa mishi matan shi, ya faɗa mai ƴaƴan shi, ya faɗa mai komai da ya shafe shi. Ya ce kuma kai ka zo ne kawai don ka tabbatar abin da ake faɗi game da ni gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Wannan dalili ne da ke tabbatar da cewa Abdul Fattah Tsohi boka ne, ɗan tsubbu ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ya kai dan uwa da kake ji na kake saurare na, idan ka gano cewa wani boka ne, wallahi tallahi ka guje shi, ka kaurace mishi. Idan ka taɓa zuwa, to ka tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya haramta zuwa wurin bokaye.